Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mayafin Sharri, wallafar Hassana ɗan Larabawa. A washe gare ne da na cika kwanaki 6 cif da samun kaina a wannan wuri, misalin ƙarfe 8 na safe, kwance muke a tsokakken ɗakin da muke rayuwa. Dukkaninmu babu ƙwari a jikinmu, dalilin azababbiyar yunwar ta ƙarar da kuzarinmu. Domin mun ɗauki sa'o'i da yawa ba tare da ko ƙwayar hatsi mun samu mun saka a bakin salati ba. Daga inda nake takure ina ambaton Allah, ina iya jiyo ƙugin da cikin Bahari ke yi, wanda yake ta faman birgima yana yan numfarfashi a dalilin kartar da cikin nasa ke masa. Rijalu kuwa idanunsa a rufe suke, ban san bitar da zuciyarsa ke yi masa ba. Zumbur na miƙe zaune ina kallon Ƙofar Bala da ya buɗe ƙofa ya shigo, ya dube ni fuska a haɗe ta mau, ya nuna Rijali da ke kwance ya bani umarni. Kai, tashi wancan ɓarawon daga baccin asara. Ya fito, DPO yana son ganin sa akan kes ɗinsa. Na bi umarnin Ƙofar Bala, na babbaga cinyar Rijali da hannuna, wanda na san yana ji. Ya buɗe idanuwansa da suka kankance sosai yana kallo na. Ƙofar Bala ya sake yin magana cike da izgili. Malam, ka taso, jiran ka ake yi, ka wani baje kamar jakin da aka sheme. Yau za ka ga ƙaryar iskanci da sata. Na tabbatar wa'azin da na yi wa Rijalu ya taka muhimmiyar rawa wajen kwantar da zuciyarsa. Ba don haka ba, na san sai ya mayar wa da Ƙofar Bala raddi kamar yadda ya saba. Amma kawai sai ya muskuta ya miƙe, ya kaɗe rigarsa tare da bin bayan Ƙofar Bala, ya juya yana sakin tsaki. Suna fita Ƙofar Bala ya mayar da ƙofar ya kulle, a daidai lokacin da Baharu ya ja jiki da ƙyar ya nufi bakin ƙofar da ta kasance mai raga-raga, ana iya hangen mutanen da ke waje, hakanan na waje ma zai iya hango na ciki idan a bakin ƙofar yake. Da muryar da bata fita sosai ya takarkare yana magana haɗi da magiya. Dan Allah, dan zatin Allah, ku taimaka ku ba mu abinci, yunwa za ta kashe mu. Ciki na ciwo yake yi, ku taimaka ku kai na asibiti, zan mutu. Tausayin Baharu ne ya kama ni domin duk ya jigata sosai. Na matsa bakin ƙofar da niyyar riƙo shi a daidai lokacin da wani azababban kamshi mai masifar daɗi ya riƙe hanci na. Na kai idanuna na kalli harabar wajen da 'yan sandan ke kai kawo. Karab idanuwa na suka haɗu da wani hamshakin mutum wanda ya sha ado, yadda ya ƙura mini idanuwa yana kallo na tamkar ya san ni. DPO ne a kusa da shi. Sai wasu mutane guda biyu irin 'yan jibga-jibgar nan suna sanye da baƙaƙen kaya da baƙin tabaro a fuskokinsu, suna tsaye bayan wannan hamshakin mutumin, da alamu masu tsaron lafiyarsa ne. Daga ɗaya gefen Rijali ne a tsaye kansa a sunkuye, sai Sajan Tukur da Ƙofar Bala da suka zagaye shi. A daidai lokacin da na hangi DPO ya zuba wa Rijali idanuwa yana masa kallon shegen sama, kura ta hangi buri. Sannan ya mayar da hankalinsa kan mutumin da ke tsaye kusa da shi, cikin taushin murya ya nuna Rijali yana faɗin, Alhaji, wannan ne mai laifin ko? Kaf hankalin mutumin nan yana kaina. A fusge ya dubi DPO ya gyaɗa kai tare da bashi amsa, ƙwarai da gaske shine. Sai kuma ya sake waiwayowa ya zuba min fitilar ganinsa. Da ya kasa haƙura da kallon nesa da yake mini, sai ya fara takowa yana nufo bakin ƙofar akurkin ɗakin da muke ciki, tamkar ƙuda ya ga mai tallan tsere. Ƙaƙƙarfan ƙamshin da na sake ji tamkar zai fasa mini ma'adanar shakar numfashina shine ya tabbatar min da mutumin nan ya ƙaraso dab da ni, a daidai lokacin da Baharu ya yi ƙasa yana shirin zubewa saboda digadigansa sun kasa ɗaukar gangar jikinsa da babu nauyi dalilin yunwa. Na bin shi ina ƙoƙarin riƙe shi don kar ya sha ƙasa, dukan yayi yawa. Dago ka kalle ni, wata kamilalliyar murya ce ta ambaci hakan. Jikina ne ya bani da ni ake. A take na saki Baharu da ya ja jiki ya lafi a jikin bango, ya ci gaba da rantse na mujiya yana dafa da cikinsa da ya zama fanko. Muka yi kallon kallo ni da shi tamkar idanuwansa za su faɗo ƙasa saboda tsabar kallona. Hantar ciki na ce ta kaɗa sosai, na fara kallon kaina domin ganin abin da wannan hamshakin mutumin yake kallo a jikina wanda ya ɗauki hankalinsa. Ban gano komai ba illa dattin da ya mamaye suturar jikina har ma da fatar jikina. Don rabon da ruwan wanka ya ratsa ta har na manta. Kamar na san fuskar nan, ya sake ambata a karo na biyu bayan tsayuwarsa yana nuna fuskata da ɗan yatsansa. Fuskarsa ɗauke da wani yanayi mai kama da yana mamakin ganina. DPO ya tako ya ƙaraso inda muke, ya dubi mutumin sosai cike da kyautatawa da girmamawa ya ce, Alhaji, lafiya kuwa, me yake faruwa ne? Wanda aka ambata da Alhaji ya nuna wa DPO ne.
Ciki na ya sake hautsinawa tamkar zan saki zawayi a wando, tsabar tsoron da ya shige na take, musamman da na ji DPO yana tambayar alhajin da cewa shi ma wannan ɗin yana cikin waɗanda suka aikata maka laifin ne? Idan haka ne shi ma bari a fito da shi, yau za su gane kuransu. Bai jira cewar Alhaji ba, ya juya a fusace ya ƙwala wa Ƙofar Bala kira. Kai Ƙofar Bala, zo ka fito mana da wannan ruwa biyun mai fuskar muminai zuciyar munafukai. Duk da a tsorace nake, sai da raina ya soso. Danganta da munafiki da DPO yayi ya bata min rai, musamman da na karanta cewa shi munafiki ko a ranar lahira yana ƙasan wuta ne. To hakan na nufin DPO har ya zaɓar min makomata a lahira kenan? Abin nema ya samu, wai zomo ya ji kiɗan farauta. Da rawar jiki Ƙofar Bala ya tunkaro mu don amsa kiran DPO. A daidai lokacin da ya ƙaraso, ya ɗora hannu a jikin ƙofar don ya buɗe, sai wannan alhajin ya ɗaga masa hannu da alamar dakatawa. Ku dakata, abin da ke zuciyata ya bambanta da abin da ka nannaɗo a harshen ka DPO. Wannan ba mai laifi ba ne, amma dai ina zuwa. Ƙofar Bala ya sauke hannuwansa jiki a salibe daga kokawar da ya fara yi da ƙofar ɗakin da muke ciki don ya buɗe ya damƙo ni. Ta ƙasan idanuwansa yake danna min hararar da ke alamta mini kuncin da zuciyarsa ta shiga dalilin dakatar da shi daga cin zalina. Na kawar da kaina da kallonsa, na mayar da ganina kan alhajin da ke watso min tambaya. Bawan Allah, ya sunanka? Sai lokacin bakina da ke ɓame ya samu damar tankawa. Sunana Habibullahi. An zo wurin shine wallahi. Abin da ya ambata kenan yana sake ƙure ni da idanuwa. Idan ba maganganu na ke mini gizo ba, har wani lafiyayyen murmushi na ga ya saki a lokacin da ya yi farcin. Shine wa? Tambayar DPO ya jefa masa kenan, wadda na ji a raina ya riga ni a fili. Ni kuma na riga shi a zuci. Kafin na sanar da kai ko shi waye, zan so na san dalilin kasancewarsa a wurin nan, domin bai yi kama da masu laifi ba tun daga kamanninsa har zuwa halayyarsa. Ka san shi ne Alhaji? DPO ya ambaci hakan da mamaki. Ya kiɗa kai, kyakkyawan sani ma kuwa, duk da idanuwa na da nasa ba su taɓa haɗuwa ba sai a yau. Yanayin fuskokin da ke tsaye ya tabbatar mana da mamakin da ya lulluɓe su, wanda ni ma cikin mamaki nake. Sai gani na DPO ya gyaɗa kai ya mayar da hankali sosai akan alhajin ya ce, ikon Allah, to zan iya cewa ban san dalilin zuwan saurin nan ba, hasali ma sai yau na taɓa ganin sa ni ma. Kila ko jiya da daddare ne aka kawo shi da bana nan, amma dai bar na tambayi Sajan Tukur. Ya juya ya kwala wa Sajan Tukur kira wanda ke tsaye kusa da Rijalu. Daga gefe wasu 'yan sanda biyu ne suka zagaye shi. Ya amsa da yassa, sannan ya zaburo da sauri ya taho, ya zo gaban DPO ya kame tare da sara masa. DPO ya nuna masa ni da hannu, wane ne wannan kuma yaushe aka kawo shi wurin nan? Ina kallon lokacin da Sajan Tukur da Ƙofar Bala suka haɗa idanu kamar a tsorace suke, sai kuma Sajan Tukur ya yi saurin tattaro hankalinsa wuri guda ya dubi DPO cikin girmamawa ya ce, wannan babban mai laifi ne sa, kuma bai jima a nan ba dan jiya da daddare muka kamo shi. A razane na kalli Sajan Tukur saboda ƙaryar da na ji ya gilla. Wai jiya da daddare suka farauto ni. Ban fita daga razani ba, na ji Alhaji ya jefa musu tambaya, me yayi kuka kamo shi? Sajan Tukur yayi dib, da alamu bai shirya amsar tambayar ba. Sai da DPO ya daka masa tsawa ya ce, ba tambayar ka ake yi ba ne kayi shiru? Yayi firgigit ya sake sarawa DPO, ya saci kallon Ƙofar Bala da na lura gumi yana yanko masa, sannan ya ba da amsa bakinsa na harɗewa. Tashin hankali ba a sa maka rana. Furucin Sajan Tukur kenan wajen ambatar laifina shine ya gigita ni ya ɗimauta ni. Na ji wani irin yiwu a tsakiyar kaina a yayin da wani amai na tashin hankali ya taso min. Na yi wani ƙaƙƙarfan yunƙuri kamar zan amayo kayan ciki na, kamar wanda ake iza wa wutar murhu a tsakiyar kansa. Haka kaina ya ɗauki hayaƙin tashin hankali kafin juwa ta kwashi tsamurarren jikina ta yasar da ni akan Bahar da ke gefe yana mata gugun yunwa. Ƙarar da Bahar ya yi ita ce abu na ƙarshe da ma'adanar jina ta naɗo, daga nan ban sake sanin me ke faruwa ba. Na sauke wahalallen numfashi kamar sabon kamuwa da ciwon asma kafin na fara buɗe idanuwa na da suka yi mini nauyi kamar waɗanda aka jibga wa bulo inci 9. Gaban jikina kuwa a sassage suke babu ƙarfi, don hata hannuna na kasa ɗaga shi. Alhamdulillah ya farfaɗo, kalaman da suka shiga cikin kunnuwa na kenan daga ɓangaren dama na. Sannan Habibullah, na sake jin murya ta ambata min hakan ba tare da na gane mamallakinta ba. Na ware idanuwa na sosai a lokacin da na ji gani na ya dawo. Na fara bin inda nake da kallo domin bai yi mini kama da akurkin ɗakin da aka saka yi mu ba. Hakanan nake bin mutanen da ke tsaitsaye a kaina da kallo, da yake na fara dawowa daidai sai na shaida fuskokinsu. Na ga fuskar wannan hamshakin mutumin wanda shine ke riƙe da hannuna guda ɗaya, yana Tsugunne dab da ni a inda nake kwance, sai DPO da ke ɗaya ɓangaren. A ɗan nesa da ni Rijali ne a tsugunne yana kallon ɓangaren da nake. Fuskarsa tana ɗauke da wani yanayi wanda ya yi min kama da na tashin hankali. Sai kuma Ƙofar Bala da ke tsaye akan Rijalo. Na sake juyawa na dubi ɓangaren da Alhajin yake. Ya sakar min murmushin da na kasa mayar masa da raddi, illa idanuna da na kai nesa da shi. Nan take na hango Bahari da ke zaune dirshan da kwano a gabansa, sai jefa ƙatuwar loma yake yi a bakinsa. Duk da ban tantance abin da yake ci ba tsakanin tuwo ko sakwara. Na ɗan ja gani na zuwa ga gefen da yake, idanuwa na suka tsaya cak kan Sajan Tukur. Na ƙura masa idanu, ƙwaƙwalwata na tariyo min sautin baƙin furucin da ya furta a kaina mintuna kaɗan da suka shuɗe. Zumbur na miƙe zaune har sai da gabbaina suka amsa, domin masu karin magana sun ce shirin zaune ya fi na kwance. Gwara na miƙe na tattaro kuzari na don tabbatar da gaskiya ta game da shirgegen mayafin sharrin da aka lulluɓe ni da shi, musamman da ya kasance ina da gaskiya, kuma gaskiya ta fi dokin ƙarfe ƙarfi. DPO ya miƙe daga ɓangaren haguna, ya taka a hankali zuwa hamshakiyar kujerar da na hakikance tasa ce, da wani katon teburi a gabanta mai ɗauke da tilin takardu. Daga gefen kan teburin wani ƙaramin hoto ne da aka makala jikin wani ɗan ƙarfe, DPO ne a jiki sanye da kakin 'yan sanda. Sai da ya zauna a kujerar ta fara juyawa da shi, sannan ya dubi Alhajin ya nuna masa wata kujerar da ke gefe. A karan farko kuma ya yi magana. "Alhaji, ga wuri fa, ka taso ka zauna don mu fi jin daɗin tattaunawa." Alhajin ya dube ni ya sake sakar min murmushi, wanda ni kuma ba ni da kuzarin mayar masa da nawa murmushin tunda zuciya ta kuntace take. Idan na ce ma zan yi yunƙurin mayar masa, to sai dai ya tsira da yaƙe, amma ba asalin murmushi ba. Ya dafa kafaɗa ta tare da faɗin sannu. Na kiɗa kai da ƙyar, na waiwaya na sake zuba wa Sajan Tukur idanu, wanda na hangi yana harara ta ƙasa ƙasa. Alhaji ya miƙe ya zauna kan kujerar da DPO ya yi masa tayi. DPO ya sauke ajiyar zuciya, ya dube shi ya fara magana. "Alhaji, za mu fara da batun kes ɗin satar jakar kuɗin da aka yi maka a kwanakin da suka wuce, wanda ka bamu umarnin a saka yi maka mai laifin kwana ɗaya da kawo shi har zuwa lokacin da zaka dawo daga Lagos, saboda meeting ɗin da ya taso maka a washe garin ranar da aka yi maka satar. To gashi Allah ya dawo da kai kuma ka zo." Ya juya ya dubi Rijalu tare da nuna shi da hannu, sannan ya ci gaba da cewa, "Wannan shine ɓarawon da ya yi maka sata kuma ya ki fito da jakar da ya sata. To ina tabbatar maka a yau ba sai gobe ba zai fito da ita idan ya ji wuya. Daman abin da ya sa ba mu tuhume shi ba saboda ka ce mu jira har sai ka dawo, amma da tuni mun saka shi yayi magana da kowanne irin yare ma." Alhaji yayi murmushi ya dubi Rijalu da ya kasa da kai, ya mayar da kallonsa kan DPO ya ce, "Kwarai kuwa haka ne, dukan abin da ka faɗa ya faru." Ya nuna ni da yatsan da ya nuna Rijali ya ce, "Wannan kuma shine yayi warwarar." "Ban fahimta ba Alhaji, me ya kawo Habibullah cikin kes ɗinku? Yana da wata masaniya ne akan kes ɗin?" DPO ya tambaya. Alhaji ya ce, "Ba masaniya kawai ba, yana da ruwa da tsaki a ciki ma, domin a dalilinsa na samu jakar da wancan ɗin ya sata." Dukkan wanda ke wurin a razane ya dubi Alhajin, balle ni da ban san lokacin da na haɗiyi wani kakkauran yawo ba, je kake muƙut kamar wanda ya haɗi taɓarya. Sai a lokacin ne na gane wannan alhajin da ban shaida shi da fara ba, sakamakon fuskata da tasa ba su taɓa yin abota ta kusa ba sai ta nesa. A take linzamin tunani na ya ja ni ya cilla ni zauren gidanmu. Zugiya jakar da na yi ya yi daidai da ƙarasowar baba zauren. Da hanzari na miƙe na rataye jakar a kafaɗa ta, jikina na mazari. Sannan na lalubo abin faɗa masa don kar ya ji ni shirin yayi yawa. "Ni ne baba, ina haska zaure ne ko zan ci karo da ɓerayen da ke mana ɓarna." Na ɗan haske shi da fitilar wayata a lokacin da na lura ya sauke ajiyar zuciya. Na matsa gare shi na kama hannunsa na riƙe muka koma cikin gida. "Ka yi haƙuri baba, ina ta ɗokin na je makaranta na sama mana abin da zan saya maka abinci. Ashe yau ɗin Talata ce ba Laraba ba, amma muna da wani ragowar garin rogo, ko shi zan jiƙa maka ka sha." Na ambaci hakan bayan mun shiga gida mun zauna. Hankali na na kan jakar da na rakaɓa na ajiye ta a can gefe. "To kai kuma fa Habibullah, idan na sha garin rogo kai kuma me zaka ci?" Ya tambaye ni da alamun nuna kulawa. Na yi murmushin da na san sautinsa kawai zai ji. Na faɗa masa abin da na san zai kwantar masa da hankali. "Ba na tare da yunwa baba, ni daman kai nake ji, ba na so ka kwana da yunwa shi yasa." "Allah sarki Habibu, ka daina takura kanka, tunda a ƙasar nan dai ba mu mu kaɗai ba, masu kwana da yunwa ba su da adadi. Sai dai kawai mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwar da muke ciki." "Amin baba," na ambata, kafin kuma na miƙe na jiƙa masa guntun garin rogon wanda ko ta gomashin sukari bai samu ba. A haka baba ya kafa kai ya kwankwaɗe don kawar da yunwa, ba wai don daɗi ba, ya kuma bi ni da addu'a da sanya albarka. Daga nan na gyara masa wurin kwanciya ya kwanta. Ba a jima ba na fara jin saukar numfashinsa alamun yayi barci.
Tambarin talaka cikinsa. Na ambaci hakan a raina ina shafa ciki na da ke mun ƙugi saboda rarakewar da yayi. A dalilin hakan har na kasa rantsawa. Zaune nake dan gwargwar akan shimfiɗa ta. Abu biyu ne ke yi min rubdugu: bayan yunwar da nake ji, ga tsananin fargaba da tunanin jakar da na ci karo da ita a zauren gidanmu wadda take gefe na. Na ƙura mata idanu kamar ina jiran ta fara yi min bayanin dalilin samuwarta a wurin da na same ta. Jan jikina na yi da babu ƙwari, na dangana da inda jakar ke ajiye. A hankali na ɗaga hannuna da ke rawa na ɗora kan jakar kamar mai tsoron taɓa ta. Na ja zip ɗin da ke jiki na buɗe a hankali saboda bana son yayi ƙara, don tsakar dare ne, ba a cika son ƙarar abu na fitowa ba. Na ɗan matsa na janyo fitilar da ke ajiye akan wani teburin ajiye littattafai na, na murɗo ta na ƙaro haskenta. Nan da nan ɗakin yayi tarwai da haske. Na haske jikin jakar. Kuɗaɗen da na gani su ne suka buɗe min idanu, wanda ban san ko nawa ba ne, sai dai a jikina na ji kuɗaɗe ne masu yawa. Haka na riƙa bin su da idanuwa yayin da wani ɓari na zuciyata yake lugude yana kissima min abubuwa da dama akan wannan kuɗin. Kar ka damu Habibu, wannan wani luɗufi ne daga Allah da ya kawo maka. Ko ka manta ne, sai wani ya rasa wani yake samu, don haka wannan kuɗin naka ne, ka yi yadda kake so da su. Na fara murmushi ina juya kuɗaɗen a hannuna. Ɓangaren zuciyata na kwaɗaita min son kuɗin, yayin da ɗaya ɓangaren ya hane ni da mayar da abin da ba nawa ba. Kai ya Habibu, kar ka sake ka ji abin wani. Kai ya Habibu, kar ka sake ka ci abin wani. Domin abin wani da wuya, nemi naka, kar ka ci haramun, zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Haka zuciyata ta yi ta yi min sake-sake, na tattara kuɗin nan zan mayar da su cikin jakar. A lokacin ne idanuwa na suka faɗa kan wani zip ƙarami da ke gaban jakar. Nan da nan na kai hannuna na zage ina tunanin ko akwai wasu kuɗaɗen a ciki. Ban hango komai ba sai wasu ƙananan kati. Na kai hannu na ciro daga cikin jakar. Suna da yawa sosai, amma sai na zari guda ɗaya na kai idanuwa na kansa. Kati ne mai nuna da cewar na kamfani ne, kamfanin Yorobobi da ke unguwar Sharaɗa mai suna Nasara Plastic. Ga sunan mai kamfanin nan da kuma adireshin kamfanin tare da lambobin waya kimanin guda huɗu. Na yi kasake ina duba katin da tunaninnika barkatai da suka cika raina. Tabbas duk yadda aka yi wannan jakar kuɗin ta mai wannan kamfanin ce, to amma ya aka yi na samu jakar a zauren gidanmu, wane ne ya kawo ta? Tambayoyin da suke ta min yawo a raina kenan waɗanda ba ni da mai bani amsar su. Na jima a zaune ina tilawar katin cikin ƙura masa ido, wanda da tilawar Alƙur'ani nake na tabbatar da na haɗa izifi 3 zuwa 4, kuma na tabbata da na samu lada mai yawa. Jiki a sanyaye na haɗa kuɗin da katunan na mayar cikin jakar a lokacin da zuciyata ta saita min mahanga tare da ankarar da ni hanyar da zan bi. Duk da dai hanyar tattare take da kwazazzabai da kuma gargada, da yiwuwar zan iya afkawa rami idan ba Allah ne ya dubi kyakkyawar niyyata ba. Gaba ɗaya sai na kasa rantsawa. Da na ga haka sai na miƙe na ɗauro alwala, na zo na duƙufa na raye daren da salloli. Ban kwanta ba sai bayan na sallaci asuba na yi azkar ɗina sannan na ɗan rantsa. Da safe yana ta shawara da zuciyata akan yadda zan nema wa baba abin da zai karya kumallo, har na yi wanka na shirya cikin wata tsohuwar shadda ta wagan bari mai ruwan siminti. Ina ta laƙai-laƙai tamkar budurwa a gaban saurayi saboda abubuwan da suka cika zuciyata. Babana yana daga gefe a kishingiɗe da casbaha a hannunsa yana ja, sai rediyonsa da ke kunne yana sauraron shirin siyasar Kano da yake baya rabo da jin rediyo. Kusan ita ce abokiyar hirarsa idan bana nan. Kamar daga sama na ji sallama, na ɗago kaina daga sanya wa ƙafafuwa na safa, na dubi mai sallamar a bakin ƙofar ɗakin. Amir ne kanin Zainaba da kwanuka a hannunsa guda biyu, ya ƙaraso ya jiye kwanukan tare da gaishe ni. Na amsa cikin fara'a, ya juya ya gaishe da baba, baba ya amsa har da cewa Amir ya matsa kusa da shi ya yi masa addu'a. Amir ya matsa yana murmushi, baba ya ɗaga hannuwansa yana laliban kan Amir, sai ni na matsa da sauri na kama hannun baba na ɗora akan Amir ɗin. Baba ya jima yana karanto addu'o'i sannan ya saka wa Amir albarka. Duk da Amir yaro ne da bai fi shekara 10 ba, amma na fuskanci ya ji daɗin addu'ar da baba ya yi masa. Dan murmushi bai gushe a fuskarsa ba, ya nuna mini kwanukan da ya ajiye a gabana tun shigowarsa. Yaya Habibu, gashi nan in ji yaya Zainaba ta ce na kawo maka. Na dubi kwanukan da kallo kafin na kai hannu na bubbuɗe su. Ɗaya lafiyayyar wainar shinkafa ce, wato Masar Bauchi, ɗaya kwanon kuma haɗaɗɗiyar miyar taushe ce da ta ji man shanu har da nama. Duk da bai kamata na yi mamaki ba, saboda ta saba irin hakan, amma sai da na ji wani iri a raina. Ban taɓa ganin masoyiya irin Zainaba ba, wacce ta kan kula da al'amarina da na mahaifina, har ma ta kawo agajinta gare ni a lokacin da ta fuskanci na shiga matsi. Wani irin murmushi ne ya subace min, ina jin wani matsanancin santa da ƙaunarta na zagaye jini da gaɓoɓin jikina.
Amir ya yi mana sallama ya miƙe bayan na bashi saƙon godiya domin ya kai wa Zainaba. Na so ko 'yar ₦50 ce na bashi tukuici, tunda an ce yaba kwaita tukuici, amma na shafa na laluba na tarar ko ₦10 ba ni da ita, sai kawai na haƙura, duk da nima na san zance ne kawai, ko da na bashi ba karɓa zai yi ba. Wani abincin shi muka ci ni da babana, muka sha ruwa, muka yi hamdala ga sarki Allah. Baba bai gaji da furta kalaman yabo da sanya wa Zainabu albarka ba, wanda hakan zaƙi yake mini fiye da ɗanɗanon zuma kan harshe na. Bayan na sallami baba sai na fara shirin fita, na ɗauki wannan jakar da na saka ta a cikin baƙar leda saboda gudun idanuwan mutane, domin an ce ido guba ne. Na yau baba sallama na fice daga gidan. A zaure na tsaya ina karewa wurin da na tsinci jakar kallo, na sauke ajiyar zuciya tare da zaro wayata daga aljihun gaban rigata don na kira Zainaba na karanta mata kalaman godiya. Sai na tarar ban da wadataccen kuɗin da zan kira ta, tilas haka na haƙura na tura mata saƙon godiya da kalaman ƙauna. Daga zauren gidanmu ƙafafuwa na basu zame ko ina ba sai hanyar unguwar Sharaɗa, ɓangaren rukunin masana'antu. Na sharari titi na riƙa takawa da sayyadata domin ba da kuɗin hawa mota. Na kwashe akalla mintuna 42 ina tafiya kafin na tsinci kaina a gaban kamfanin Nasara Plastic. Na gane lokacin da na kwashe ne bayan na zaro wayata na ga yadda lokaci ya tafi. Motoci ne irin manya-manyan nan na ɗaukar kaya a bakin kamfanin, ma'aikata da yawa suna talo da kayan robobi a kai. Sallama na yi musu tare ɗaga musu hannu. Suka amsa min, fuskar su na nuna alamun rashin sanayya a tare da ni. Ban damu ba tunda ba wurin su na zo ba. Buri na na haɗu da mai wannan jaka domin na bashi abarsa. Na sa kai cikin ƙaramar ƙofar da za ta sada ni da harabar kamfanin, wacce take makale jikin wani wakeken gate. Ina shiga na tsaya na zuba wa harabar idanuwa, ina ta kallon yadda mutane suke shige da fice suna hada-hada. Babu wanda ya lura da ni da nake tsaye, kowa harkar gabansa yake yi. Sai a lokacin ne na ji fargaba ta mamaye min zuciya, har na fara tunanin anya ban ɗaukar wa kaina da laba gammo ba kuwa, kar fa na je daga taimako abu ya zame min ɗan zani, na jawo kaina taranga homar da za ta hana ni zaman lafiya. Duk da ban san dalilin samuwar jakar a zauren mu ba, zan iya kasancewa abin zargi tun daga ta a hannuna. Duk da dai na naɗe ta a cikin bakar leda, ta yadda idan ba kwance ledar aka yi ba, babu wanda zai san abin da ke ciki. A razane na juya sakamakon taɓa kafaɗa ta da na ji an yi. Idanuwa na suka faɗa kan wani mutum da ke tsaye yana ƙare min kallo. Na ɗan diriri ce ina kama kaman abin faɗa kafin na nemo ya riga ni amayar da ta cikinsa. Bawan Allah, lafiya kuwa? Wurin wa ka zo ne kake tsaye a nan rana na dukanka? Sai da ya ambaci hakan sannan na ji yadda kayan jikina suka ɗauki ɗumi, alamun rana ta ɗan gasa su. Na kai hannuna na ɗan taɓa goshina da gumi ya tsatsafo min, wanda na san doguwar tafiyar da na yi da kuma tsayuwar ranar su ne suka ba wa zufar damar fitowa daga jikina. Na zo wurin mai kamfanin nan ne, na faɗa ina duban mutumin bayan na gyara tsayuwa tare da ƙanƙame baƙar ledar a ƙirjina. Mai kamfanin nan ya tambaye ni cike da mamaki, yana bin koɗaɗɗiyar shaddar jikina da kallo, wadda wanki da gugar da ta sha bai ɓoye koɗewarta ba. Eh, mai kamfanin nan Alhaji Rabiu Nasara, na sake tabbatar masa. Zuwa lokacin sai na ga ya fara yi min wani irin kallo kamar na rashin yarda. Ban san me ya karanto a game da ni ba. Na ga ya jijjiga kai ya sauke ajiyar zuciya kafin ya magantu. Zuwa yanzu dai Alhaji bai ƙaraso kamfani ba. A labarin da na samu ma yau sai bayan azahar zai leƙo, kuma ba jimawa zai yi ba don zai wuce filin jirgi ne ya tafi Legas. Na yi shiru bayan na kammala jin bayaninsa, na zaro wayata na kalli agogon da ke jiki. Rana ta fara ɗagawa sosai. Idan ce zan zauna har Alhaji ya iso, to zan rasa abubuwa da yawa a ranar. A hanzarce nake domin na wuce kasuwa na shiga fafutukar da mazan ƙwarai suke yi don nema wa kansa halali. Don haka kawai na dubi mutumin nan da ko sunansa ban samu sani ba. Na ce gashi kuma sauri nake yi, wallahi akan gwiwa nake tamkar mace mai naƙuda. Ko zan iya bar maka saƙo idan ya shigo ka isar masa? Ban sani ba ko kamala ta ya gani, duk da dai an ce mugu ba shi da kama. A take nuna mini babu komai, na bayar da saƙon kawai. Na miƙa masa wannan leda ya karɓa tare da juya ta a hannuna, na yi masa sallama. Har na juya zan fice daga ma'aikatar na ji sautin muryarsa. Bawan Allah, ka bani leda ba tare da ka yi bayani ba, me zan ce wa Alhaji kuma in jiwa zan ce masa? Na juya na kalle shi na faɗa masa abin da zuciyata ta umarce ni. Kawai idan ya zo ka bashi, shi ya san saƙon na menene, ka ce masa in ji Habibullahi. To shi kenan, mutumin ya ambata tare da juyawa ya nufi wata kujera da ke gefe ya zauna. Hakan ya tabbatar mani da mai gadin wurin ne. Na juya da ƙarfin gwiwa na fice daga kamfanin, ina jin daɗin sauke nauyin da ke kaina. Firgigit linzamin tunanina ya farauto ni zuwa ofishin da karanta wasiƙar jakin da na afka.
Sakamakon jin muryar DPO cike da mamaki yana tambayar Alhaji, "Wai kana nufin ka samu jakar kenan? To yaya aka yi haka?" Alhaji sauƙi ajiyar zuciya, sannan ya fara koro jawabi yayin da kowa ya zuba masa namujiya, ba ma kamar Rijalu da ya saki baki sakatoto kamar wani dolo. Fuskarsa na nuna tsananin mamakin abin da ke faruwa. Mai sauraro, bari mu dakata nan domin jin yadda Alhaji ya san cewa Habibullah shine wanda ya kai masa jakarsa har ma'aikata.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.